الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أنصتوا رحمكم الله.
نعم. قال القاضي أبو الفضل: وقد خرج حديث الشاة المسمومة أهل الصحيح.
An ba manta ba, jiya alƙali ya shiga yin bayani a babin da yake bayani akan ihya'il mauta, raya matattu na manzan Allah, da kuma yadda annabi sallama yake zance da matattun, ko da kuma maganar da annabi sallama yayi da ƙananan yara waɗanda suke zanin goyo, da yadda suka dinga yin tabbatarwa da annabi sallama cewa shi annabin Allah ne. To ya kawo kissa ta farko ta wannan akuyar da aka yi mata sammu, wadda annabi sallama ya ci da shi da Bishir bin Barra, wanda shi ma ya ci amma shi ya mutu. To malaman hadisi suke ta karauniya, wasu suka ce annabi ya yi sakayya, wasu suka ce annabi bai sakayya ba. Wanda suka ce annabi bai yi sakayya ba sun kafa hujja da cewa man taqama li nafsihi, ma'ana manzo Allah bai taɓa sakayya dan an masa wani abu ba, ai la yukafi'u sayyi'u bisayyi'i, bai taɓa rama mummunan aiki da mummuna ba, bal yukafi'u bil hasanati, shi ɗabi'arsa in aka cuce shi ma kyautatawa yake, wanda ya zalunce shi ma kyautata masa yake yi. Sai ka kasa ganewa da wanda ya yi masa alheri da wanda ya yi sharri ma wanne ne gaba. Kowa gani ike yi kamar bai taɓa yi wa annabi laifi ba, saboda kyakkyawar zuciya irin ta manzan Allah. Wasu kuma suka ce a ai rama wadda manzan Allah ya sa kai yadda ba dan kansa ba ne, yayi dan wancan da ya ci waccan gubar, Allah tabaraka ta'ala ya karɓi ransa, tunda ko ya mutu to sai a kisasi akan wannan kisan da aka yi. Shi yasa sai manzon Allah ya mika ta ya ce ƴan uwansa su yi kisasi akai. To shine alƙali yake ta yin dajiya dai akan wannan hadisin, dan kada abin da ya shafi wata alfarma da muƙami na sayyidina rasulullahi, kada masu suka su yi suka cewa ai gashi to a nan manzon Allah ma har ya rama, tunda ko aka taba shi har ya rama, ai cikar hakurin bata kai ba, wallahi billahi. To shi yasa alƙali ya tsaya yake ta yin dajiya a wannan babu.
نعم. وقد خرج حديث الشاة المسمومة أهل الصحيح.
Mabota ingantaccen hadisi duk sun fitar da wannan hadisi na wannan akuya wadda yake an mata sammu.
وخرجه الأئمة.
Shugabanni Muslim, Buhari, Abu Dauda, Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah sun fitar da wannan hadisi.
وهو حديث مشهور.
Hadisi ne mashahuri sananne wajen malaman ilimi.
واختلف أئمة أهل النظر في هذا الباب.
Malaman shugabanni, wato shugabannin malamai duk sun yi saɓani dai a mahangarsu akan wannan babu dangane da ramuwar da manzon Allah ya.
فمن قائل يقول:
Akwai wanda suke cewa a cikin malaman nan:
هو كلام يخلقه الله تعالى في الشاة الميتة أو الحجر.
ai Allah ne ya halicci magana a jikin wannan akuyar da yake an mata samu.
نعم.
Don haka sai ta samu ta yi magana, ta yi furci ga manzon Allah.
أو الحجر.
Ko kuma Allah ya sa halitta a jikin dutse, don haka dutse ya zama rayayye har ya samu damar yin magana.
أو الشجر.
Ko ko Allah ya sanya rayuwa ne a jikin bishiya.
Na'am.
Kamar yadda ya sa rayuwa a jikin dabbobi da mutane suke rayuwa, to sai ya sa irin wannan rayuwar a jikin bishiyoyi, su ma sai suke rayuwa suke magana.
نعم. وحروف وأصوات.
Da dabbobi ya sa musu harafai, ya sa musu sauti.
يحدثها الله فيها ويسمعها.
Allah yana zantar da su a wannan kalmomi da harafai da Allah ya sa a cikinsu.
نعم.
Wa yusmi'uha, Allah yana jiyar da ita.
نعم. دون تغيير أشكالها.
Ba tare da sun canja lafazan ba. Waccan kura da ta zo ta yi magana da Abu Sufyana, da wannan barewa da ta zo ta yi magana da manzon Allah, da waccan barewa da ta yi magana da su Abu Jahil. To da Allah ya halicci zance da magana da rayuwa ya sa a cikinsu suke furuci ga furucin kuma irin na ɗan adam wanda mutum zai ji.
Na'am.
Allah ne ya halitta a cikinsu.
ونقلها عن هيئتها.
Allah ya ba su iko su ciro zancen a yadda zancen yake.
نعم.
وهو مذهب الشيخ أبي الحسن.
Wannan shine matafiyar Abul Hasan.
والقاضي أبي بكر رحمه الله.
Wato Abul Hasan al-Ash'ari wanda muka yi tarihinsa a wannan shekara.
نعم.
Wal qadi da alqadi Abubakar al-Baqillani, Allah ya kare da gare su.
وآخرون ذهبوا إلى إيجاد الحياة بها أولا.
Wasu kuma malaman tauhidin sun tafi Allah subhanahu wataala ya halicci rayuwa ne a cikin waɗannan dabbobin abubba da aka gwada mu'jizar annaba a kansu.
نعم.
Tinkiya ko akuya da bishiya da duwatsu.
ثم الكلام بعده.
Sannan kuma sai Allah ya halicci zance a cikinsu.
نعم. وحكي هذا أيضا عن شيخنا أبي الحسن.
Wannan ma an akaito daga Imamu Abul Hasan al-Ash'ari, Allah ya ƙara yadda gare shi.
وكل محتمل.
Wa kullum mubtada kenan.
نعم. Na'am.
Alƙali ya ce duk wannan abubuwan guda biyu mutamir ya iya yiwuwa.
نعم.
Ko dai Allah ya halicci zancen, ya halicci rayuwar, ya halicci komai a tare da su, ko kuma sai da Allah ya halicci zancen a tare da su sannan kuma ya halicci rayuwa a tare da dutsen, daban-daban ne.
والله أعلم.
Allah shine mafi sani.
إذ لم يجعل الحياة شرطا لوجود الحروف والأصوات.
Allah bai sanya sharaɗi dai a cikin samuwar harafi da sauti a duk abin da zai magana ba, Allah bai sanya haka ba.
Na'am.
Yanzu kai wayarka da take magana, sharaɗi ne sai ta zama rayuwa za ta waya? Ko wayarka ba ta magana, in ka buga baka samu wani ba har gaya maka take baya na. In ka buga ba network sai ta gaya maka ba network. In ka buga tana kulle sai ta gaya maka a kulle take. In ka buga layin baya kan wayar sai ta gaya maka layin baya kan wayar. To ita ma rayuwa Allah ya sa a cikin ta? Ko rayayya ce ita ma? To yadda Allah ya sa rayuwa a waccan akuya ta yi magana, ya sa rayuwa a dutse da bishiya suka yi magana, hakan nan ya sa rayuwa a cikin handset ɗinka. Ko ƙarfe 3 dare in ka buga ba ta bacci ita. Kana buga ta za ta gaya maka halin da ake ciki. Inda ka buga wayar ba network, ba zan iya haɗa ka da shi ba. A'a, ya sauka daga layin, ma'ana an cire layin daga jikin waya, baya kan waya. A'a, yanzu waya ma yake da wani, ka jira ya gama zan haɗa ka da shi. Waya ce duk take baka labari. To rayuwa Allah ya halitta a jikin ta komai. To duk Allah yana iya, ba lallai sai da rayuwa a jikin abin Allah zai buɗe bakin abin ya magana ba.
نعم. إذ لا يستحيل وجودها مع عدم الحياة بمجردها.
Domin dai baya korantar samuwar abu tare da rashin bayyanar rayuwa a jikinsa. Dan mutum ya mutu ba zai hana mutum ya magana ba. Kai ne watakila ba za ka ji ba, amma daga cikin sabon manzo sallama akwai wanda bayan sun mutu ma suka yi magana. To ba ga damo ba da Allah ya halicci rayuwar a cikinsa bayan ya mutu kuma aka dawo da shi ya ci gaba da rayuwa. Za mu ji a nan gaba wata daga cikin sahabiyan manzo Allah sallama ɗanta ko jagoranta ya mutu ce da Allah ya ta bata yadda ba. In dai wannan abin da na yi saboda annabi, wana tawassuli kenan, to ni ban yadda ɗan nan na ya mutu ba. Shi ke na gaba to ya koma ya ci gaba da rayuwa. Aka dawo da rayuwar tasa kuma ya ci gaba da rayuwarsa. To kai abin da yake ya mutu ma kenan ya rayu saboda annabi. To akwai abin da shi kuma dama babu rayuwar, ba motsi a cikinsa. Kawai Allah subhanahu wata'ala shi ya buƙaci ya so ya bayyanar da tasrifi bisa mu'ujizar annabi a cikin abu. Shikenan sai ya sa kawai yayi magana dan a gaskata annabi. Sai ya sa dabba ta zo ta yi magana, sai ya sa dutse yi magana, sai ya sa bishiya ta yi magana. Irin yadda yanzu kana kwance sai handset ɗinka ta yi maka magana. Ko ba ka musun cewa abin da ta faɗa gaskiya ne. In ta ce it's not reachable ba, it's not reachable. Ko hakan yake kawai.
نعم. فأما إذا كانت عبرة عن الكلام النفسي فلا بد من شرط الحياة لها.
Amma idan abin ya zamanto izina ce wanda take bayani akan kalamin nafsi, zance na zuci, to dole sai da rayuwa za a yi shi.
Na'am.
Zancen zuci sai da rayuwa, sai mutum yana rayuwa yana motsi sannan yake zancen zuci. Amma zance na magana ba wajibi ba ne sai da rayuwa za a yi shi. Akwai mawatan da sun mutu ma sahabban suka tashi suka yi magana sannan suka koma suka kwanta.
نعم. إذ لا يوجد كلام النفس إلا من حي.
Don ba yadda za a yi zuciya ta yi magana sai da abin da yake rayayye.
نعم.
خلافا للجبائي.
Sabanin al-Imam Juba'i daga cikin Mu'tazilawa.
من بين سائر
متكلم الفرق في إعادة وجود الكلام اللفظي والحروف ولا أصوات إلا من حي مركب على تركيب من يصح منه النطق بالحروف ولا أصوات. Daga Imam Juba'i, shi abinda Juba'i ya tafi, yana ɗaya daga cikin manya-manyan malamai waɗanda suka yi fice a ilimin tauhidi. Ya ce ba yadda za a yi a samu zance da lafazi da harafi da sauti sai abin da yake rayuwa, kuma rayuwar tasa ta zamanto murakkaba daga tarkibin da zai iya yiwa ya yi magana da harafi da sauti a jikinsa. Kamar rayuwar da Allah ya sama, kana jin zafi, kana jin ɗaci, kana jin zaƙi, kana jin bauri da irin wannan, to shine za a iya samun lafazi ya fito daga wajenka. Shi a wajen Imamul Juba'i.
والتزم ذلك في الحصى والجذع والذراع.
Shi yasa duk irin wayannan rayuwar ce Allah ya ɗauka a wajen Aliyu Juba'i, sai ya sanya a jikin tsakon kwanin nan suka koma rayayyu kamar suna jin yadda mutum ka taɓa shi zai ji. Yanzu ina ruwan dabbar da aka yanka, tana jin zafin fiɗa? Ba za ta ji zafi ba. To sai suka ce to yanzu Allah ne ya halicci rayuwa a jikin dutse, sai ya sa masa irin rayuwar da mutum yake ji. Shi yasa duk hissun da kake ji, shi ma Allah ya sa masa wannan rayuwar. Shi yasa sai yake magana irin magana ka. Haka nan jizai ko tattaran dabino, Allah ya halicci rayuwa a jikinsa irin yadda mutum yake da hissu, hawasul khamsi, shi ma an sa masa. Shi yasa da annabi ya kirawo shi sai ya keto ƙasa, yanzu an ba shi ido, an ba shi diddige yadda zai yi tafiya, an ba shi ji na kunne, an ba shi saurare na hankali, duka sai Allah ya sa a jikinsa. To kuma wannan abun mamaki ne, robot ma yanzu ba ga shi ana yi yana yi ba. Ba ga robot ba yanzu a maka kana tafiya zai kawo maka ruwan Zamzam ya miƙo maka. Kana zaune ka huta zuwa ka miƙa ko ka durƙusa ka ɗauka, robot ne zai kawo maka har inda kake. Kawai da ka nufa zai zo har inda kake layi layi, kuma ya ɗauko ya miƙa maka kuma ya koma, saboda an saita shi a haka, an ba shi irin wannan taharrukin da tasrifin. To in har wani zai yi, yaya ko Ubangiji subhanahu wa ta'ala yaza kuma ga masoyinsa sayyidina Rasulullahi, yaza duk abin da yayi yayi ne dan bayyana girmamawa da martabar annabi a cikin wannan abu.
والزراع.
Haka nan da karfatar akuyar da manzon Allah ya ci har ta yi magana ga annabi, an ba ta rayuwa, an ba ta ji, an ba ta gani, an ba ta ɗanɗano, an ba ta hissu gaba ɗaya, sai Allah ya sa a cikinsa. Walaysa fa Allah bi mustankarin an yajma al'alama fi wahidi. Ba laifi ba mamaki ga Ubangiji duk irin tunanin nan namu, yadda muke mabambantan tunani a nan, muke mabambantan hankula a nan, muke mabambantan zalaka da fahimta da azanci, duk a nan kowa irin nasa daban. Kamar yadda muka yi bayani a baya cewa basamat ɗin hannunka ya sha bamban da duk mutumin da Allah ya halitta a duniya. Idan ka kwaye idan ka babu mai irin ta duk halittar da Allah ya yi, kowa da tasa. Amma in Allah ya ga dama, duk tunanin nan namu guda ɗaya sai ya ɗauka ya sa mutum ɗaya. Irin tunani na irin tunaninsa, duk irin abin da zan tuna sai Allah ya dunkule sai ya sa masa. Duk kaifin hankalin da zan kai sai Allah ya sa masa. Ba mamaki ba ne ga Ubangiji. To sai ya ɗauki halitta da rayuwa sai ya sa a jikin karfatar akuya, kamar yadda mutane suke ji suke gani, sai ya sa mata. Saboda sai ta yi magana kamar yadda ɗan adam yake magana, ta yi magana da lafazi kamar yadda ɗan adam yake magana da lafazi da sauti, kuma yadda za a fahimta a gane. Da Allah an fahimta? To sai yasa malaman tauhid suka ce Allah ya halicci rayuwa ne a cikin su kawai, shi yasa sai suke magana irin magana ɗan adam.
وقال إن الله خلق فيها حياة.
Wasu malamai suka ce Allah ne ya halicci rayuwa a waɗannan abubuwan.
وخلق لها فما.
Ya halittar mata bakin da za ta yi magana. Idan ba ce da shi bakin ya tsage tana magana ba, ba lallai ba fa lallai sai an buɗe baki ake magana ba.
نعم.
Ba sai Allah an buɗe baki ba. Ai akwai kalamun nafsi ma wanda aka yi bayani yanzu, aka ce in dai na rai na kalamun nafsi ne sai ya zama to ga abin da yake motsi yake da rai. To kuma bebe ya yake magana?
نعم.
Ko ba ma masu karatun bebaye yanzu duk karatun nan da nake da bebe a nan gurin, ko wanda yake iya karatun bebe, shi kuma zai dinga fassara wa bebaye abin da nake faɗa.
Yadda kake ji kake gamsuwa, haka yake nuna masa abun kuma yana gamsuwa. Duk abin da na faɗa zai faɗa kuma zai ji zai gane. Baka gan tashoshin Larabawa yadda ko labarai suke za ga ana nunawa ko ba malaman kurame su ba su ne kurame, wannan kuramen suna gani yadda duk kake fahimtar abin su ma haka suke fahimta. Kaga zance ne an isharatin.
نعم. ولسانا.
Su kuma waɗannan abin da suka yi magana da manzon Allah, karfata akuya da tsakonkwani da ainihin karfata akuya, sai Allah ya halittar musu abin da ake cewa baki irin nasu, sai kuma ya halittar musu harshe irin nasu, sai kuma ya sa musu ala wadda za su iya yin magana da ita.
وآلة أمكنها
Ai yanzu ko da ga bakin, in Allah ya riƙe alar da za ta yi magana, sai ga bakin mutum amma kuma ya kasa magana. Ko ba a samun masu in'ina? Bayan ma in'inar, wani yana ji amma maganar ce ta ɗauke ya kasa. Ko a kwanan nan ba akwai cutar da ta ɗauke mutane magana ba? Kana zaune da mutum kawai maganarsa ta ɗauke. Alar da take ba da ikon yin magana Allah ya kashe ta, an yi switching ɗinta. Shikenan kawai ga ka dai kana motsa harshen kana komai, amma magana ba za ta fito ba. Wani ɗan guri ne ɗan siriri a makogara, kana Allah yake buɗe shi, iska take fitowa, ake jin sautin abin da kake so ka faɗa. To da Allah ya datse gurin ya riƙe kawai shikenan sai magana ta daina fitowa. Sai ya ce to sai a je a tsaga makogaro, a yi kaza a yi kaza, duka dai in Allah ya riƙe sai ta ƙi. Wani kuma ga abin lafiya ƙallau yake, kawai maganar Allah ya disha shi. Ko babu? To haka Allah ya halicci alar da za ta ba su dama su yi magana, sai ya halicci wannan alar a cikinsu. Kamar yadda in ya so ya ɗauke alar ganin ka yanzu sai ya ɗauke alar. Ba idan ne yake gani ba, gani ne da ganin Allah. Kawai da ya ɗauke alar da take ganin sai ya ga idan mutum duru-duru, amma ba baya gani. Ba wanda ya same shi a je a gama gwaje-gwajen a ce idan lafiya kalau, gullat ɗin idan ne shi kuma a canja shi. Shi ne kawai ya ɗauke. Yanzu ba akwai lalura da ake fama da ita ta glaucoma ba? Ita glaucoma gullat ɗin idan take ci, ko ba za ka taɓa sani tana ci ba, ba ƙaiƙayi, ba alama, ba komi. Kawai buɗe idan za ka ga ya daina gani, kuma wallahi ba za dawo ba. In dai ta ci gulab ɗin to ya tafi. Ba wanda aka taɓa ganin ta ci gulab ɗin kuma ga idan yana tafiya, sai dai ta da karamar waliyin Allah a yanzu.
نعم.
Amma dai hakan idan baya yiwa. Haka Allah yake. Akwai wani bafulatin da muka taɓa haɗuwa da shi a gidan shi Abdul Fatai Maiduguri.
نعم.
Wata rana na je ziyara, aka haɗa mu ɗaki ɗaya muna zaune. To da daddare ya shigo, yana shigowa sai na gane baya gani. To aka yi magana wajen ƙarfe 3 dare, muna tattaunawa, muna ta zance a cikin lamarin Allah. Sai ce sai nake nuna masa cewa ai kamar baya gani saboda wani abu da na faɗa. Sai ta mamaki, wayya akai na gane baya gani? Idansa komai lafiya, kuma za ka taɓa ganin yayi wani abu da zai nuna kamar baya gani din ba. Yake gaya mun ai farauta ya fita, sai ya samu wata mesa a cikin wani rami, ya je yana sakaɓo ta, sai ta masa tsattuwa. Wannan tsattuwar da ta masa a idansa guda biyu, iya nan fuskar ya shafa, ba a yi minti ɗaya ba gumi ya keto masa, aka wanke, daga nan ya daina gani. Ga gulab ɗin, ga komai, duk abin da ya kira idansa an auna lafiya kalau, amma nan tsattuwar da ta masa ta tafi kan da wannan gulab ɗin idan. Kaga alar ce Allah ya janye ta. To su ma alar da suke gani da ake ji a yi magana, ita Allah ya sa a jikin waɗannan abubuwa. Wa amkanaha biha min kalami, sai Allah ya ba su ikon yin magana da manzon Allah.
وهذا لو كان لكان نقله والتهمم به آكد من التهمم بنقل.
Akadu min at-tahammum bi naqli tasbihihi aw jami aw aninihi. Kaga wannan in ji alƙali ya ce da a ce dole ne sai an ciro abin wato wannan alar da take magana a tare da su ta zamo bayyananniya a fili da za a iya ciro ta a gani, to da sai a ce tasbihin nasu ba zai yi ba sai da alar.
نعم.
To babu maganar wata alar, Allah ya cire ta, ya bayyanar da abin da yake so ya bayyanar, ba sai da kunne ake ji ba, ba sai da baki ake magana ba, ba sai da harshe.
Ba sai da harshe ake iya magana ba, kawai shi yake halittar zancen a jikin abin da ya so ya zance.
نعم، جل جلاله.
Eh, inni anastu naran la'alli atikum min habi qabasin aw ajidu ala nari huda. Kawai yana zuwa ba abin da ya gani a jikin bishiyar, kawai sai ji bishiyar kuma tana zance, sai ya ga haske a jikinta. Shikenan Allah ne ya sa wannan abin a jikinsa. Babu abin mamaki ga abin da Allah ya wa sayyidina Rasulullahi.
نعم. ولم ينقل أحد من أهل السير والروايات شيئا من ذلك.
Sai an min za ba a rawaito daga ma'abota ahalin hadisi ko ma'abota sanin tarihin rayuwar manzon Allah ko ma'abota sanin ilimin rayuwa na duniya sun rawaito wani abu da cewa ai wannan maganar da karbata akuya ta yi sai da Allah ya halitta halitta a jikinta ya sa mata alan ya yi kaza sannan ta yi magana. Duk babu wannan, kawai mutlaƙan sun yadda mu'jizar annabi ce.
نعم. فدل على سقوط دعواه.
Shi yasa da'awar da ake sai da Allah ya sa halitta a jikinsu da rayuwa sannan suka yi magana, wannan maganar ta ɓaci.
نعم.
Babu ita.
مع أنه لا ضرورة إليه في النظر.
Tare da cewa babu lalura a cikin yin nazari da bincike a cikin wannan.
والله الموفق.
Lissau Allah dai shine mafi dacewa, amma wana kamar a nan alkali yana ƙarfafa fahimtar Abul Hasan al-Ash'ari, ko da rayuwa a jikin wannan abun ko babu rayuwa, Allah mutasarrifin ne da wannan abun, kawai ya juya abun yayi magana yadda Allah yake buƙata. Ba wai dan sai da dalili ko sai da halitta za a yi magana ba, sai da rayuwa. Yanzu idan sai da rayuwa, mutumin da aka zare ransa har yana cikin kabari, kuma aka ji yana magana a kabarin, aka buɗe aka ga yana maganar, da ya rufe baki kuma aka ga shiru ya koma cikin haizin mutuwar tasa. Ina ba ta fahimta. Ai kaga yanzu ba zaton a ce wai sai da rayuwar ta dawo sannan aka yi magana. Duk wanda ya mutu ba ke sa in mutum ya mutu ba ya mutu.
نعم.
Ba abin da zai iya yi. Amma sai ga wani a cikin sahabbai an rawaita, za mu ji a nan gaba.
نعم. وروى وكيع.
Al-imamu Waki, Allah ya kare da gare shi, ya rawaito.
رفعه عن فهد بن عطية أن النبي صلى الله عليه وسلم أتي بصبي قد شب لم يتكلم قط، فقال: من أنا؟ وقال: رسول الله.
Daga Fahadu dan Atiya, Allah ya kare da gare shi, ya ce annabin mu sallallahu alaihi wa sallama an zo masa da wani yaro kankani, ƙarshen yaron ya girma, lam ya takallam qaddu, tun da uwarsa ta haife shi har ya balaga bai taɓa magana ba. Kaga ga bakin ga harshen ko komai yana ji, amma an hana bakin yayi magana ya furta ko da kalma ta alif an hana.
نعم.
Yanzu ba a samun irin wannan yaran ko a rayuwa. Ni na taɓa ganin yaron da har sai da ya haura shekara 10 bai taɓa magana ba, bai taɓa magana ba. To ga wani shi an kawo annabi sallama shi tun da uwarsa ta haifar har ya balaga bai taɓa magana ba. Kaga za a zaci menene nan? Me ya bebe ne kurma? Bebe yana magana, kurma ba baya magana, sai dai yayi nuni. Haka tarifin yake kuwa?
نعم.
Haka tarifin bebe da kurma yake? To ka je Tudun Maliki sai su yi ma bayani me ya bambancin bebe da kurma. Shi wanda aka taba aka haife shi bai taba magana ba, amma yana ji yana gani, ko me ka faɗa yana ji, amma baya iya magana. Ya sunansa? Shi ma bebe ne ko kurma ne? Yana jin komai, duk abin da ka sa shi zai yi, amma ba zai iya ɗaga baki ya magana ba. Ya sunansa? Shi yasa na ce a je kwadar Tudun Maliki sai a bincika mana ya sunan wannan. Ilimi kenan. To sai aka zo da annabi irin wannan, ya kai munzalin balaga har ya girma amma bai taɓa magana ba. Bara ka ji mu'jiza.
فقال:
Sai annabi ya ce da shi, sai kawai manzo Allah ya taɓa shi ce, kai to ni waye?
من أنا؟
In kai baka magana da kowa, ni waye?
فقال: رسول الله.
Sai ya ce Rasulullah. Annaka Allahu allazi annaka kulla shay'in. Allah ya sa shi yayi abin da baya maganar da annabi ya tambaya, sai aka buɗe aka kunna switch din.
نعم.
Kawai sai ya ce Rasulullahi, daga nan ko sai maganar ta buɗe.
Daga nan sai ya fara magana, bai daina magana ba tun daga ran da annabi ce waye, ya ce Rasulullah, shike na sai magana ta dawo, sai ya ci gaba da magana sa, komai sai ya ci gaba da magana. An ba shi magani, kashi gummati kenan. Eh, an ba shi magani tun ya warke.
وروي عن معرض بن معيقيب.
An rawaito daga Mu'arrid dan Mu'aqibi, Allah ya kare yadda gare shi, shi ma.
رأيت من النبي صلى الله عليه وسلم عجبا.
Mu'arrid ibn Mu'aqibi ya ce o na ko ga abin mamaki gurin manzon Allah. Ni na ga abin mamaki, in ji Mu'aqibi.
جيء بصبي يوم ولد فذكر مثله.
An zo da wani yaro a ranar da aka haifi yaron, sai aka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan yaro don neman albarka, wato ta hadiki. Irin abin da yake sunna ne, da an haifi yaro kafin ya sha nonon uwas ana so a ɗauke shi a kai shi wajen wani babban mutum na Allah wanda ake zaton masa alkhairi, ya yi wa yaron huɗuba kuma ya yi masa tofi a baki, ya zama da miyan bakin yaron zai fara sha. Irin yadda aka yi Imamu Suyuti, shine sai dan tauna dabino, in aka tauna dabino sai ya tattauna shi wannan mutumin, sai ya sa wa yaron a baki. To ana zatawa albarka ga wannan yaron ta irin wannan bawan Allah. Irin wannan bawan Allah sai ya masa kiran sallah, ya masa khutba, ya ambace shi da sunan da Allah tabaraka ta'ala ya tsaga masa nasa. To wannan yaron yana samun albarka, kuma duk irin ɓannar da uwarsa take Allah yana kyamakance shi. In dai ya fara shan miyan wannan bawan Allah, ana sa rai zai zama irin wannan surar wannan bawan Allah. Da ko zai ɗauko halin uwarsa, in mai ya ce to ba zai zama mai ba, in maƙaryaciya ce ba zai zama maƙaryaci ba, in munafuka ce, in ɓarauniya ce, duk irin wannan ɗabi'o'in ba zai yi ba. Amma in ya fara shan nonon ta, wallahi sai ya yi ɗabi'ar ta. Ke za ke so a yi wa yaro irin wannan tahanikin da ake yi da an haifi sahabbai sai a kai su gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya musu wannan, irin su Muhammad ibn Abi Bakar as-Siddiq. Sannan manzo Allah ya fita zai tafi aikin hajji, kaga hajjatul wada'i, aka zo da shi Muhammad dan Sayyidina Abubakar, annan Zulkhulaifa aka haife shi. An gama shiryawa za a tashi aka haife shi, aka manzon Allah shi. Shine sai ya masa tahaniki ya kuma ambace shi da sunansa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu albarkar su. To irin wannan haihuwar akai, ana haifar yaron jinjiri sai aka taho da shi gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama da niyyar wannan neman albarkar.
فذكر مثله.
Annabi yana karɓar yaron sai ce da wannan jaririn, kaga dai a jariri ai ba a halicci magana a ne ba a tare da shi, amma da alolin maganar an ne an halitta, amma dai shi jaririn ba a halitta wa jariri magana ba, sai dai kuka. In ma bai kukan ba to ba rayayye ba ne. Sai a yi ta masa abubuwan da dole sai ya koka, saboda gado ya shigo, sannan halaccin ɗa ya tabbata, sannan cewa ya koka a yi masa sallah, duk zai fito a cikin hukunce-hukunce na fiƙihu. Yasa an haifi yaron ake so a gani wayanda suka masu ilimi suna tsaye da shi, ko da kuka ɗaya ne in yayi to zai ci gadon ubansa, idan kuma uban ne zai gaje shi, sannan kuma za a yi masa wanka. Duk abubuwa ne na addini. To sai aka kawo yaron, maza sallama yana ɗaukar yaron sai ya ce da yaron, man ana, waye ni? Sai yaron ya ce Rasulullahi, kai ne manzon Allah. Sai aka kulle bakin yaron, sai da ya balaga ya ƙara buɗe baki ya magana. Dan abin da ya sa aka kulle bakin yaron, ana kiransa Mubarakul Yamama, sunan yaron kenan Mubarakul Yamama. Abin da ya sa aka kulle bakin dan kada makiyan Annabi su riƙa cewa ai dama da maganar sa aka haife shi, ai da ba da maganar sa aka haife shi, ba wani abu da za a nuna mana, da ba da maganar sa, dan yayi ko har yanzu yana magana. To tun da ya faɗi sunan Annabi sai aka kulle bakin sai da ya balaga, dan a nuna ne mu'jizar Annabi ce ta sa shi jinjirin yayi magana. To ba ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, wali ya sa jinjiri yayi magana, kuma waliyin ba na Annabi Muhammadu ba, wali a cikin Banu Isra'ila ya sa jinjiri yayi magana. Sai kai mamaki, dan waliyin manzan Allah ya sa jinjiri yayi magana. To ba ma waliyin ba, Rasulullahi ne ya saka. Kai waye ni? Yace Rasulullah. Sai aka dinke bakin kawai, aka ɗauke alar da take fitar da magana, sai da yaron ya balaga. Yana daga cikin yara 10 da suka yi magana suna zanin goyo. Takallama fil mahadin nabi Muhammadin Wa Musa wa Isa wal Kalim wa Maryam wa Mubri Jurayj thumma shahid Yusuf wa iflul ladal uhudud yarwihi Muslimu wa mashidatun fi ahadi fir'auna mislaha wa fi zaman al-hadil mubaraku yuhtamu. Shine na goma. Wannan yaron shine na goma. Waɗanda suna zanin goyo suka yi magana. Takallama fil mahdin nabiyyi Muhammadin. Na farko wanda za a lissafa wanda yayi magana yana zanin goyo shine masoyin ka annabi Muhammadu. Domin shi ana haifarsa da ya faɗo yana cewa ana atishawar da yaro yake yi, yana faɗowa da Allahu akbar ya shigo duniya. Kuma sai ya yi sujada irin yadda babba yake sujada, ya kuma ɗago kansa sama ya kalli sama. Yana kallon saman sai atishawa ta zo, yana atishawar ya ce alhamdulillah. Sai mala'iku suka ce yarhamukallah. Rafi'ar rasu wa fi zalika rabi ila kulli sudadin ima'u.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
Ramitan ɗarfuhu sama'a wa marma ainu man sha'nuhu ulu wal ala'u.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
شمتته الأملاك إذ وضعته وشفتنا بقولها شفاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
Sanda aka haife shi sallallahu alaihi wasallama, rafi'ar ra'asuhu, dan bayan yayi sujjada ga Allah sai kuma ya daga kansa sama. Malakutun lahi, ana duban malakutun lahi kuma. Wa fi zalika rabi, a daga kan da yayi kulli sujadin yana nuna maka duk wani shugabancin da Allah ya halitta to ya zazzaga shi a cikin sa. Shammatatul amlak, kawai yana atisha malaiku suka ce yarhamukallahu, sai ce alhamdulillah. Shafa'u ce mu ta gaya mana wannan zancen ko mun yadda da zancen ta.
Haka yake.
To shine da aka haife shi ya yi magana yana zanin goyo. Sai dina Rasulullahi shine takallama fil madin nabiyyi Muhammadin, sai wa Musa, sai Annabi Musa. Sadda aka haife shi ya gaya ma ma'aifiyarsa lokacin da aka yi mata wahayi cewa idan masu zuwa gurin fir'a zuwa gidaje sun yi, to ta ɗauke shi ta sa shi a cikin tanderun wuta. Shikenan sai ga sunan sun taho, an taho gidansa, ana ta zuwa duba ta, ana ta zuwa duba ta, sai ko ta yi. Sai ga labari nan masu dubawa fa sun taho. Tana ta tunanin ya za ta yi. Ita yanzu ta sa ɗan nan a wuta. Sai Annabi Musa yake ce mata ki bi umarnin Ubangiji. Shikenan sai ta ɗauke sai ta jefa shi a cikin tanderun wuta. Ga wutar tana ci amma bata ƙona shi ba. Lokacin da ta suka zo aka duba gashi kuma ba ciki ba komai kuma babu ɗa. Sun tafi aka ce to ta sassaƙa ta buti ta sa shi a ciki. Ta sassaƙa ta je ta za ta jefa ga ɗanta tana gani ta sa a teku. Sai ce ki bi umarnin Allah umma. Shi ma nan sai ta sa shi a teku ta rufe ta jefa shi a cikin teku. To shi ma yi magana a zanin goyensa Annabi Musa. Wa Isa, sai annabi Isa. Wannan ko Qur'ani dama yayi mana shaida. Wa asharat ilaihi wa qala me inni Abdullahi atani alkitaba waj'alani me nabiyya waj'alani mubarakan aina ma wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu wa barran bi walidati wa lam yaj'alni shaqiya wa salamun alayya wa yawma amutu. Duk yana zanin goyo ran da ta haife shi Qur'ani ya faɗa yayi magana yana zanin goyo. Kar ka Musa mun annabi Muhammad yayi magana, Isa ma yayi magana, to Muhammadu ma yayi magana. Sai kuma Kalimu Annabi Ibrahim, shi ma da aka haife shi yayi magana yana zanin goyo. Wal Kalimu wa Maryamu, sai na Maryamu sanda aka haife ta, a inda aka haife ta ita ma ta yi magana. Kullama dakhala alaiha Zakariya al-mihrab wajada indaha me qala ya Maryamu anna laki hadha qalat huwa bi billah. Ita ma ta yi magana a zanin goyonta. Wa mubri Jurayj na nawa kenan?
Na nawa kenan? Eh? Takallama fil mahdin nabi Muhammadu wa Musa wa Isa wal Kalimu wa Maryam, sai wa muburi Juraij shine na shida. Waye Juraiju? Manzon Allah ne ba da labarinsa. Yana nan a cikin hadisin Muslim, yana nan Imamun Nawawi ma ya kawo a farko farkon Riyadus Salihina. Yana bauta a Sanwa'a a Hasumaya, sai wata mace ta zo take cewa ba za in nuna muku rashin halaccin abin da yake kuma in yaudare shi. Ta je ta bayyana kanta gare shi da niyyar ya ɓanna da ita. Ya nuna Allah ya kiyaye, Allah ya tsauce shi ba zai ba. Shikenan sai ta je ta ba wani kanta har ciki ya samu gare ta. Shikenan ta zo ta ce ba na gaya muku dama mutumin banza ba ne. Ka san duk ran da Allah ya azurta wani mutumin kirki, ya bayyana mutumin kirki, sai Allah ya haɗa shi da waɗansu ɓanna, wato maɓannata fajirai da su kuma babu abin da suke so irin su hakke masa. Ana cewa shehi shehi, wali wali ko mutum, to su kuma sannan suke so sai sun hakke sun tona maka asiri. Wai duk suturar da Allah ya maka so suke sai sun kwaye ta. Duk inda Allah ya haɗa mutumin kirki ya bayyana, sai an samu ko shayatinul jinni wal insi sun tattara a kansa. Ba su da wani abu sai kushensa, sai bin diddiginsa, sai neman haka ake. Shi ma sai suka ce to aiko tun da wannan ciki ya bayyana gashi ta haihu, a je a same shi. Suka je suka kirawo shi da mutan gari, aka taho da wannan mutuniyar banza wadda take karuwa ce. Aka zo aka rusa masa hasumayarsa, aka sauko da shi daga sama, aka rusa ta, aka yi duka ba dalili saboda jarrabar Ubangiji. Ka kiyaye Allah, kar ka zaci wai kai na Allah ne ba zai jarrabe ka ba. A yubtala rajul ala qadar dinihi, gwargwadon matsayin gwargwadon jarraba. Ala qadarin ala qadarin mihani tatil azaimu, gwargwadon wahalar gwargwadon martabas. Wai me yake faruwa ne? Suka ce a kaji mutum banza, mu za ka tambaya kaza kaza da ka aikata. Ya ce ni ina suke? Ce gata ba kai na zo lokaci kaza muka yi kaza. Ce to ba komai ba komai, ina yara gashi. Sai aka ajiye yaron yayi sallah raka'a biyu, in ji manzon Allah. Ya roki Allah, sai ya ɗauki babban ɗan yatsansa sai ya sa a cibiyar yaron, sai ya ce da yaron waye ubanka? Sai yaron ya ce babansa wani makiyayi ne, yanzu haka baban nasa yana gu kaza guri kaza, wannan matar ƙarya ta yi masa. Ko guri Juraija. Annabi ne ba da labari, shi ma cibiyar da aka haife shi annabi ya ce hannunsa ya ɗora a cibiyar yaron ya zance. Sun mashahidu Yusuf shi ne na nawa? Na bakwai. Shahidu Yusuf, wanda ya wa annabi Yusufa shaida, wanda na Zaliha ta buƙaci ko wannan ya zo ya ce a ai ku duba an kanar kamisu quddan min duburin fame fasadaqat fakazabat wa huwa min as-sawayin kana kamisu quddan min duburin fasadaqat wa huwa min al-kazibina wa shahida shahidun min ahliha. Wannan yaron dan jinjir ta zo ta fito bakin ƙofa, wa alfa ya sayyida haladal bab, ta biyo Annabi Yusuf ga ubangijinsa kuma a ƙofar gida. Ana buɗe ƙofa gashi wa ce ma arada bi ahlika su'i, ya za kai da mutumin da yake neman ɓanna da iyalinka? La haula wala quwwata illa billah. Yadda sai Annabi Yusuf a ga shan shiga da shi ɗaki ya kulle gashi ko yanzu ga uban gizansa ga matar a ainihin yanayi mara daɗi. Ce to ya za ka yi da mutum da yake neman ɓanna da iyalinka? Illa an yusjana. Shikenan. Fa shahida shahidun min ahliha. Akwai yaro jinjiri a gida. Annabi Yusuf ya ce to a tambayi jinjirin nan mana, annabta za ta motsa. Ce a tambaye shi kawai, aka tambayi jinjirin, ya za ka ce? A ce ku tambaya. A ce kai jinjiri yaya? Sai ce a shaidar da zan baya a duba in rigar Yusuf ta tsage ta baya to ƙarya take, shi ne mai gaskiya. Biyo shi ta yana gudu tana ja. In ko rigarsa ta yage ta gaba in an gani to shi ne gaskiya ta faɗa, shi ne bai faɗi daidai ba. In an duba sai yana neman kanta tana tutture ta ta yaga riga, ko kaga daga gaba kenan. In ko ta baya ne to gudu yake tana jawo shi. Ana duba aka gani riga ta baya, ya ce kai wannan kaidin naku, kaidin ku mai girma ne. Eh, kaidin ku mai girma ne.
Ta ce amma dai duk da haka wallahi sai yayi kurkuku, wallahi sai an tsare shi. Ya ne kenan. Haka dai Annabi Yusuf ya karɓi wannan kaddarar. Wani abin da muke magana a nan shine me wanda jinjirin da yayi magana har ya bawa Annabi Yusuf shaida, shine wa shahidu Yusuf. Wa ibnul ladal uhududi shine na nawa? Na takwas. Ibnul ladal uhudud wanda aka kara mana a cikin Alqur'ani lokacin da suka zo suka hada gulbi, duk wanda ya imani sai sarkin ya sa a kamo shi, an haɗa wuta sai a jefa shi. Sai ga wata baiwa Allah ya tabbata zo da ɗanta, tana jin tausayin yara, daga ita kan saboda yaron ba za ta iya bijirewa umarnin Ubangiji ba, tana tausayin yaron nan. Sai ɗan ya buɗe baki ya ce ya umma, abin da kike gani ba hakan ba ne, rahamar Allah ce a cikin wuta. Shikenan sai ta fada da ita da yaron suka fada cikin wannan wutar. Ashe kafin su je an zare ran, saboda ka sai ya zama gangar jikin ce kurum take konewa, amma ran baya jin zafi. Shi yasa dabbar da aka yanka ba ta jin zafin fiɗa. An cire kazar da aka yanka ai ba ta jin zafin ruwan zafin da ake jefa ta. In ka tana pop pop da sauran me rai a jikinta. To haka dan adam da ya mutu aka zare ran, to kuma babu sauran wani abu. Shi yasa ana shiga kabari sai a dawo da ran. To ko babu damar fita, babu damar motsi. Annabi ya ce takun kafar su da suke tafiya ma kana ji. Ana yan uwanka gaisuwa, to ana ƙara haƙuri, ana kana ga cewa buga babur din sa, wanda ai ni kasuwa zan ji, wanda yana buga waya, kai kuma kana nan mala'iku kunnan ka na dama suna keto ƙasa, kunnan ka na hagu kana jin ana yayyafa ma ruwa akan ka an shuka ka.
سبحان
An haka an binne ko an zuba ruwa an shuka. Shine wa dafal ladal hududi yarwihi muslimu wa mashidatun fi ahadi fir'auna iflaha. Sai wata makitsiya a zamanin fir'auna wadda ita ma ɗanta ya yi magana a wannan lokacin yana halin zanin goyo. To sai me wa fi zamanin hadil mubaraku yutahu. Sai na goma shine wannan mubarakul yamama wanda manzon Allah ya kirawo shi ce waye ni, ya ce Muhammadu Rasulullah ko sai ko Rasulullahi. To wannan shine mubarakul yamama. Wa huwa hadisul wa huwa hadisu mubarakul yamamati, shine hadisin nan na mubarakul yamama.
مبارك.
Kaga mutum 10 da aka lissafa suna zanin goyo sun yi zance.
ويعرف
Na farkon su Rasulullahi, na ƙarshen wannan wanda manzo Allah sallama ya tambaye shi waye ni, da ba taɓa haifar, da ba taɓa magana da shi ba, san da aka haife shi ranar ya fara magana, daga ranar bai ƙara magana ba sai da ya balaga.
نعم. ويعرف بحديث شاصونة اسم راويه.
Ismu rawi yana ambata wannan hadisi na mubarakul yamama da hadisin sha suna, sunan mai ruwaya kenan.
وفيه
Ya zo a cikin wannan hadisi.
فقال له النبي صلى الله عليه وسلم
Sanda mubarakul yamama ya ba wanzan Allah ta sallama amsa da annabi ce waye ni, ya ce rasulullahi, sai annabi ya ce da shi
صدق تبارك الله فيك.
ka faɗi gaskiya mubaraku, ka faɗi gaskiya, Allah ya maka albarka.
نعم.
Shikenan sai ka sa masa mubaraku.
نعم. ثم إن الغلام لم يتكلم بعدها حتى شب.
Tun daga wannan ranar mubarakul yamama bai ƙara magana ba hatta shabba, har sai da ya balaga.
نعم.
Dan ka ce dama ai da zancen sa aka haife shi.
فكان يسمى مبارك اليمامة.
Shi ne ake kira da suna mubarakul yamama.
وكانت هذه القصة بمكة في حجة الوداع.
Fi hajjatul wada'i, wannan fa kissar ta faru a ƙarshen rayuwar ma'aikin Allah ne, a hajjatul wada'i aka yi wannan magana.
نعم. وعن الحسن
An karɓo daga Imam Hassan Basri, Allah ya kare da gare shi.
أتي رجل النبي صلى الله عليه وسلم فذكر له أنه طرح بنية له في وادي كذا.
Bunayyatan lahu fi wadi kaza ko ata rajulun nabiyya, wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ba wa Annabi labari kafin ya musulunta yana da wata ya da ya je ya binne ta.
نعم. نعم. نعم.
Wa idal mau'udatu su'ilat bi ayyi zambi, sai a haifi ya mace sai mutum ya haɗa rami sai ya binne ta.
نعم. نعم.
Ce to irin haka ya faru ga yarsa.
نعم. فانطلق معه إلى الوادي
Sai ka tafi da shi da Annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa wannan kwarin da ya kai yarsa ya binne.
وناداها باسمها
Sai ya kirawo sunan yarinyar, shi wannan uban nata ya kirawo ta, ke wance,
يا فلانة أجيبي بإذن الله.
wato sai maza sallama ya ce ya sunanta, ya ce ai sunanta wance, ga inda na binne ta nan da ranta. Sai manzo Allah ya ce ajibi bi iznillah, Wance ki amsa da izinin Ubangiji.
فخرجت وهي تقول لبيك وسعديك.
Ya Rasulullahi, ka ji ba? Eh, sai ta amsa ta ce na'am, amsawa tana cikin arziki, yana cikin amsa kiranka ya Rasulullahi. Sai ta fito daga cikin kabarin, kabarin ya tsage ta fito.
فقال لها
Sai Annabi sai sallama ya ce da ita,
إن أبويك قد أسلما.
Allahu akbar. Iyayenki ga su yanzu sun musulunta. Iyayenki biyu yanzu ga su duk sun musulunta.
فإن أحببت أن أردك عليهما.
La hawla wala quwwata. Kaji fa, kaji wannan kalmar. Fa in ahabbti, annabi ce ga iya ta fito fili, rayuwa ta dawo mata. Ihya'ul mauta muke ciki, raya matattu da Allah ya wa manzon Allah. An kirawo ta tun kafin musulunci aka yi abu, yanzu ko bayan musulunci ya karɓi musulunci, na dama ta zo masa, ya gaya wa annabi, annabi ya ce mu je kabarin. Aka zo ce ya sunanta, ya ce to ke amsa da izinin Allah. Ta amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta fito. Manzon Allah ya ce to ga uwa da ubanki duk sun amsa, sun yadda da musulunci a yanzu. Me kike so? In kin so a yanzu arudduki, kaji ba, zan dawo miki da rayuwa, ki koma zuwa wajen iyayenki, zuwa wajen iyayen nan naki, ki ci gaba da rayuwa tare da su. Kaji ba kalmar?
قالت.
Kaga wannan in ba daga wajen annabi aka ji ta ba, ai ba za ta faɗi ba.
قالت.
Sai wannan baiwar Allah ta ce,
لا حاجة لي فيهما.
Wannan yarinya ta ce wallahi ba ni da buƙata zuwa gurin uwata ko ubana.
وجدت الله خيرا لي منهما.
Na samu Ubangiji na ya fi min su. Bar ni a nan makwancin ya Rasulullahi. Ko kuma su je su ci gaba da rayuwa a duniya, amma abin da na samu a gun Allah ya fi nasu. Yarinya ce fa, tana karama aka binne ta, amma take shaidawa annabi haka.
نعم. وعن أنس رضي الله عنه
An karɓo daga sayyidina Anas, Allah ya kare da gare shi,
أن شابا من الأنصار توفي.
Akwai wani yaro daga cikin yara na mutanen Madina, Allah ya karɓi rayuwarsa.
وله أم عجوز
عمياء, yana da uwa, uwan nan tasa kuma ga ta wato ainihin makauniya. Yana da uwa, uwar tasa makauniya.
فسجيناه.
Yace muka je muka yi masa wanka, muka lulluɓe shi.
نعم. وعزيناها.
Muka zo ne mata taziya. Oh, Allah ya ji kansa, Allah ya ƙara haƙuri baiwa Allah, dan ya jagoran naki ne ya rasu, Allah ya ji kansa.
فقالت.
Sai wannan baiwa Allah ta ce, A wai kuna nufin mutuwa ye har kun masa wanka kun zo ku ne mun jaje?
مات ابني؟ قلنا نعم.
Muka ce ƙwarai ko ya mutu.
قالت.
Ta ce a'a.
اللهم إن كنت تعلم أني هاجرت إليك وإلى رسولك رجاء أن تعينني على كل شدة فلا تحملني علي
Fala tuhammilanna alayya hadhihi musibati. Ka ji abin da ta faɗa, su sun san Allah kuma sun san girman manzon Allah.
نعم.
Ba irin kamar yanzu a ce a bani dan annabi, wani ma sai ce a ai hakan ma da kai wai shirka ce, wai kafirci ne, a baka wai an haɗa Allah da annabi kenan, kawai malam mu baka dan Allah. La haula wala quwwata illa billah. Yanzu ka bi wannan tauhidi, ka fi ta sanin girman Allah da girman manzon Allah, ba za ka ji abin da ta ce. Cewa ta yi, ya Ubangiji, in dai ka san na baro Makka da jagoran nan nawa, na yi hijira saboda kai, saboda annabinka. Ashe ana yi dan Allah dan annabi. Raja'an, dan kwaɗayin an tu'inani, kuma ka taimake ni ala kulli shiddatin, akan duk wani tsanani da na shiga. Fala ta milanna alayya hadhihi musibati, to ni ban ɗauki wannan musibar ba, ban ɗauka ba Allah, ta isa ne. Ka kashe min ɗa, yanzu na baro komai saboda kai, saboda annabinka na zo, to ni ba zan iya ɗauka ba Allah.
نعم. فما برحنا أن كشفنا الثوب عن وجهه فطعم وطعمنا.
Yaron sunansa Abdulrahman.
نعم.
Shi wanda ya mutu ɗan nata kenan. Mai ruwaya ya Anas kenan ɗan Maliku ya ce na rantse muku da Allah ba mu bar gurin ba sai da yaron ya yaye lullubinsa, har mun ɗaura shi, mun sa auduga, mun sa turare, mun ɗan ɗaure masa hannu. Sai ga yaro kawai yana motsi, kafa ta motsa, sai ga jiki ya motsa, yunkura zai tashi. Allah ya ce ku tashi, an fasa mutuwar. To ta ce zan manzan Allah.
Law nasabar qadaruhu ayatuhu izaman ayasmu hina yad'a darisar ramami.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Sallallahu alaihi wasallama kenan. Eh, da ka san girman annabi na kabari sai ya tashi. Ita da ta san annabi ta ce Allah dan sa, dan kai, dan shi fa na zo, ni ba zan ɗauka ba. Allah ce to tashi, an fasa. Ai ne dai alhayyu almumitu din ko, to tashi an fasa.
Na'am.
Allah sai ce wallahi sai gashi ya tashi. Da ya tashi din fada ima wada imna, ya ciyar, ya ci gaba da rayuwarsa. Mutuwar an fasa, sai da yaron ya ci gaba da girmansa, ya girma, ya ci gaba da rayuwa.
Na'am.
Kuma wannan hadisin bai haƙi ne ya kawo, in ka duba dalailin nubuwa bai haƙi ya kawo shi.
Na'am. Waruya
Aka gaya manzo Allah sallama ya ce da Anas, to yi shela ka gaya musu kowa ya ji abin da ake waɗannan nata. Har annabi ce a zo da yara, aka zo da shi gaban sahabbai, aka tsaye da shi. Ga wanda ya mutu ya dawo.
Na'am, saboda annabi.
In baka taba, saboda annabi ba, in baka taba ji ba zo ka gani. Allah ba mu albarka annabi, mu karasa.
Waruya ana
An rawaito daga Abdullahi dan Abdullahi Ansari, shi ma Allah ya kare da gare shi, ya ce Dukuna Sabit bin Qais bin Shammas, ina daga cikin wanda suka binne Sabit bin Qais bin Shammas.
كنت في من دفن Na'am. Wa
Wannan babban sahabin wanda ya koma gida ya lulluɓe kan sai daina fitowa, saboda Allah ya ce la tarba wa sawatukum fawqa sautin nabi. Shi kuma jahawari sauti ne, mutum ne mai barjin murya. Annabi ya bai gan shi ba, ya ce kai ina wani? Ya ce ai yana gida. Sai annabi ya je gidansa. Ya yanzu Allah ya shige ce lafiya? Ya ce ai tsoro nake kan nan halaka ya Rasulullahi. Allah ya ce mu daina daga murya, ni ko gashi gwarjin murya ce da ni. Annabi ya ce ban da kai.
Na'am.
Has exception na wannan Allah. Eh, a wannan din the general rules, there must be an exception. Duk wannan kowa kai ya daga murya, sai ce to wanda kai na cire ka. Allah kuma ya ce na yadda ya Rasulullahi. Allah mun gode da ka ba mu annabi. Yace ban to shi sanda ya mutu, Abdullahi dan Ubaidullahi al-Ansari ya ce wallahi da ni aka binne shi a kabari.
Wa kana qutila bil yamamati.
Sanda aka kashe shi a yaƙin Yamama.
Fasami'nahu hina adkhalnahu al-qabr
Da muka sa shi a kabari, muna sa shi ba a cikin kabarin, sai gashi yana cewa Muhammadur Rasulullah,
Muhammadur Rasulullah, Abubakar as-Siddiq, Umar ash-Shahid, Uthman al-Barr فنظرنا فإذا هو ميت.
Abubakar Siddiq, Umar Shahidu, Usman al-Rahim. Yace muna duba muka a mace yake yana magana, ya tafi da zaukin Annabi Muhammadu, ya tafi yana zaukin Annabi, za a sa kabari Annabi yake faɗa, yana gaya musu Muhammadu fa Rasulullahi ne, Abubakar ni Siddiqu, Umar Shahidu, Usmanul Barru Rahim. Wannan mutane suna son Annabi. Wallahi ka roki Allah ya jarrabe ka da san Annabi kai ma. Ka roki Allah ya ɗanɗana maka irin abin da suke ji akan manzon Allah. Ya mutu amma zuciyar tana buga Annabi. Ana sa shi a kabari, kuma sahabi ne yake wannan magana, shi kuma sahabi ne wanda Annabi ya cire shi a wani hukunci da Allah ya saukar. Kowa ya binciki zuciyarsa fa, ya yake da manzon Allah ne, ya kake da Annabi.
وذكر عن النعمان بن بشير
An rawaito an ambata daga Nu'man bin Bashirin cewa Zaid bin Kharijata ya faɗi wata rana a mace, ya faɗi wata rana a mace.
أن زيد بن خارجة خر ميتا في بعض أزقة المدينة.
Aka gan shi ya mutu A ainihin lungunan Madina aka je aka samu gawarsa a mace ya mutu.
في بعض أزقة المدينة. فرفع وسجي
Aka ɗauke shi aka sa masa likkafani.
إذ سمعوه بين العشاءين.
An ajiye shi tsakanin magariba da isha kafin a je a kai shi kabari.
والنساء يصرخن.
Mata suna kuka, ana kuka, an sa shi a kasan ka mutu duk gatan ka yanzu kuma mata za a kai wa cikin gida.
سبحان الله.
Sai sa ka a gaba. A wannan te ta kuka, masu tabara suna yi, masu izawa, masu yasin suna yi, masu kuka kuma suna yi, masu inna lillahi, duk abin da suna ta yi. To shi an ajiye shi ana ta wannan kuka, me ya faru?
نعم، يقول
Sai kawai muka ji yana cewa, gawa na magana, sai a zamanin manzon Allah. Sai muka ji kawai yana cewa Kai ku saurara, ku daina mun kuka.
أنصتوا.
Fa hasira an wajhihi, ya yaye lullubin da aka yi masa a fuska. Ka san yadda ake gawa da an mutu ya ja mayafi ko a lulluɓe ida. Ya ji ana ta kuka kawai sai ya yaye mayafin fuskar tasa, ya ce ku daina min kuka.
فقال محمد
Sai ya ce da su Muhammadu Rasulullah
الأمي
annabiyul ummi. In ba ku san Rasulullahi ba, shine dai annabiyul ummi, annabi mai takama da wahayi, wa khatimun nabiyina, kuma shine cikamakin annabawa. Shine saƙon da nake gaya muku, ku riƙe wannan annabin.
كان ذلك في الكتاب الأول.
Wannan abin da na gaya muku tun a littafin da Allah ya fara saukarwa haka ya rubuta sunansa, Muhammadur Rasulullah annabiyul ummi wa khatimun nabiyina.
ثم قال
Sannan wannan sahabi Nu'man bin Bashirin ya ce Ya gasgata, wallahi gaskiya ya zo mana da ita, ni na ga gaskiyar dan na je kiyamar yanzu.
صدق صدق. نعم. وذكر أبا بكر
Ya kirawo sunan Sayyidina Abubakar, ya kira sunan Sayyidina Usman, ya kira sunan Sayyidina Umar, sai ya ce ga gaisuwa ta, ku je ku gaya wa manzon Allah da Abubakar da Umar da Usman, ku gaya musu assalamu alayka ya Rasulullahi wa rahmatullahi wa barakatuhu.
وعثمان ثم قال السلام عليك يا رسول الله ثم عاد
Sannan ya koma inda aka wanke shi, kawai ya koma ya mutu.
Allah mun gode.
An gama yi an yi wanka an rufe, ya ɗaga fuskar ya tashi ya gaya musu da matsayinsa shi da manzo Allah. To kuma yanzu na koma na mutu. Gari ya waye kuma aka je aka binne shi. Allah mun gode da san da kake mana ga manzo Allah. In kana tuna irin wayannan abubuwan to sai ga abin hankalin kuma ya kasa nutsuwa, ka kasa samun nutsuwa a cikin hankalinka wallahi. To da ya fice hankali da ba a gane annabi da hankali, ba a gane annabi da tunani. Imani ne kawai yake kai mutum zuwa ga halaran manzon Allah. In baka da imani a cikin annabin an faɗo da sai ka ji zuciyar ta motsa, amma in aka faɗa za a ga matsayinsa ya fi haka, matsayin ya fi haka. Allah mun gode, Allah ƙara mana san annabi. Allahumma salli ala
أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Akwai lokaci ya ƙure.